Malam, ya sunanka?
Muhammad Abdullahi.
To, ga mu a shataletalen asibitin Ƙofar Nasarawa, menene ya faru da wannan adaidaita sahun na ga ya ƙone haka?
A dai sahun nan barayin waya aka biyo, suka zo suka shawo rawun ɗin nan.
Daga ina aka biyo su?
Daga wannan titin Mina, Government House.
To kai kana nan abin ya faru za ka yi?
Eh, ni ina nan gurin a tsaye, aka zo aka tare su. Masu adaidaita sahu ne suka tare su, suka sa wa adaidaita sahun wuta. Amma mun ce a bari a bar su a ciki, mu ma mu sa musu wuta gaba ɗayan su da su da adaidaita sahun nasu su ƙone. Sai waɗansu manya suka ɗan sa baki, aka jawo su daga ciki. Wasu suka daddake su, suka tattaɓa su, amma ni gaskiya ba wanda na taɓa a cikin su. Amma mutum ɗaya a cikin su wani ya soka mai ɗan buda tun daga nan cikinsa har nan, ya mutu. Mutum ɗaya ma a cikin su.
Su barayin wayan ne suka soka wani wuka ko kuwa?
A'a. Wa jama'an da suka kama barayin wayan ne aka yi musu haka barayin wayan. Mutum biyu gaskiya ina tunanin sun rasa ransu. Mutum ɗaya ne kawai yake cikin hayyacinsa har yake ɗan iya magana, amma shi ma an taɓa shi a ƙirjinsa, jini yana zuba.
To sun faɗi daga inda suke ne ko kuwa dai?
Ba su faɗa ba, ba su ai ba su babu hayyacin da za su iya magana gaba ɗaya a cikinsu lokacin da ma'aikata suka zo gurin aka tafi da su.
To yanzu haka ma'aikata sun zo sun tafi da su ne ko kuwa?
Ma'aikata sun zo sun tafi da su.
To lokacin da abin ya faru, ta ina su suka fito? A guje suka yi nan kenan, an biyo su kenan da mutane ta?
Yawwa, eh, a guje suka taho ta nan, sai kuma masu adaidaita sahu wasu sai suka biyo bayan su. Sai aka yi rawun, wasu suka taho ta nan, wasu suka taho ta bayan su, wasu suka taho ta nan, suka taho ta nan, aka tare su.
To su waɗanda suka To su sun faɗi daga inda suka sato wayar ko kuwa?
A'a, ba su yi magana ba. An samu wayoyi guda bakwai.
Waya guda bakwai.
A cikin adaidaita sahun. Aƙalla kuma an ce wayoyin za su kai miliyan 3.
Wayoyi guda bakwai akalla za su kai miliyan 3.
Eh.
To an samu wani a makami ne haka a jikin su?
An eh, duk suna da makamai. An samu makamai a cikin su sosai ma.
To an ce wai wasu suna asibiti ko kuma?
Babu wanda aka kai asibiti. Ma'aikata ne suka ɗauke su a nan gurin. Wa'anda aka kashe guda biyu, ma'aikata ne suka ɗauke su a nan suka tafi da su.
To yanzu kai wani irin abu za ka yi gani, ya kake ganin wannan kwacen wayar da yadda ake yi, wani irin da matakin da mutane suke ɗauka, kana ganin wannan matakin ya yi daidai ko kuwa dai ya kamata idan an abin nan a dinga miƙa wa jami'an tsaro? Ya kake ganin wannan matakin da mutane suke ɗauka?
In aka miƙa wa ma'aikata, ƙarshen ta kawai a je ne a sasa a kotu, alƙali ya yanke musu hukunci, a yi musu beli, suna da kuɗi za su biya a sake su. Gaskiya dai ni a maganar da zan ce, gaskiya ina ganin ya fi kawai cewar a dinga ɗaukar hukunci a hannu.
To ɗaukar hukunci a hannun nan, kana ganin wani lokaci da ba za a iya ɗauka kuma a zo a samu kuskure ba?
Wa wani lokaci zai iya samun kuskure, amma wannan babu kuskure. In an kashe su ma an kashe, ba kuskure.
Ka taɓa haɗuwa da masu kwacen waya ko wani naka ya taɓa haɗuwa da masu kwacen waya sun ƙwace masa waya? Yaya ka ji a lokacin in wani naka an taɓa kama shi?
A ni ban taɓa haɗuwa da wasu wanda aka yi haka ba.
To yanzu wani fata gare ka na ganin gwamnati ta kawo ƙarshen ire-iren waɗannan ayyuka na kwacen waya a jihar Kano?
Gaskiya dai ni a gani na gwamnati ba za ta iya wannan ba, saboda ƙarshen ta in an je wajen gwamnati maganar kuɗi ne kawai, kuma su suna da kuɗi, kuɗi za su biya a sake su.
To yadda take kasancewa kenan, kamar dai da muka gani, wannan shine a dai sahun da mutane suka kona a shataletalen asibitin Nasarawa yanzu haka, kuma tuni jami'an tsaro suka kama su waɗannan masu kwacen waya, sun tafi da su, za a je a ci gaba da bincike. Amma yadda dama a wannan abubuwa kun sani cewa dama masu kwacen wayan nan sun damu mutane. To yanzu mutane sun fara ɗaukan mataki a hannunsu. Ga shi dai kamar yadda kuke gani, wannan a dai sahun ne da suka zo da shi aka tare su ana aka banka masa wuta. A agar makallahu, malaya sunan ka ne?
Sunana Malam Yahaya.
To ga abin da yake faruwa a wannan guri, me zaka iya cewa?
Gaskiya ni ma na yi farin ciki da wannan gwamnati da ta zo za ta da magance wannan abubuwa. Saboda abin da aka yi gaskiya bai da amfani. Ana sadaukar da rayuwa, kuma in an kama su ba komai ake musu ba. Duk abu da gani an yi shi kawai ne an yi ne kawai.
Amma matakin da ake ɗauka irin wannan shine daidai, a sassara mutum a kowane adadin sama shine kawai. Amma an kai su ba wani hukunci. Amma yanzu mun samu sabuwar gwamnati wadda za ta ɗau babban mataki akan wannan abu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah kuma ya mana jagora.
Allah maka ya sunan ka?
Murna da wannan abu, Muhammad.
Muhammad, ya kake ganin wannan hukunci da mutane suka ɗauka a shataletalen asibitin Nasarawa na kona wannan adai sahu da masu kwacen waya suke amfani da shi?
Wannan abu ya yi daidai. Mun ji daɗin wannan sabuwar gwamnati ta zo yanzu. Mun ji daɗin ta sosai akan wannan abubuwa da yake faruwa. Saboda ko shekaran jiya abin da ya faru da ɗan uwana kenan. Aka ƙwace masa waya.
A nan?
A'a, akan ɗan sahu ne su.
Akan ɗan sahu?
Yi wallahi. Mun ji daɗin wannan gwamnati. Hakan ya daidai.
To wato kai kana ganin wannan dai kamar wani mataki ne da matakin da mutane suka ɗauka ya yi daidai?
Ya yi daidai. Hakan shine daidai kawai.
To masha Allah.
Mun gode sosai.
Ya. To masha Allah. Sun samu damar guduwa.